Da yake magana yayin ganawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar China, ya ce ƙila kun ji batun ƙarin kuɗin mai a gida a kwanan nan, amma yaya za mu yi? Za mu iya yin tituna masu kyau irin waɗanda kuke da su a nan. Kuna ganin lantarki babu ɗaukewa a nan, ga ruwa yana gudu ba ɗaukewa, ga makarantu masu kyau da kuke gani. Amma a haka za mu ce muna so mu bar wa 'ya'yanmu ƙasa maras matsala? Hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba, in ji Malam Bola Tinubu. Wanda ko da ɗazu tashar ta GTR Hausa ta ba ku labarin yadda wani malami ya shawarci gwamnatin Najeriya da ta dakatar da dukkan yin wasu ayyuka da bawa talakawan Najeriya kuɗaɗe masu nauyi, ma'ana miliyoyin naira kowanne, ta yadda za su farfaɗo daga cikin ƙangin rayuwar da suke ciki.
Ya kai a tsayar da komai a gwamnati, a ba mutane kuɗi, a tsayar da sayan jirage, a tsayar da sayan motoci, a tsayar da sayan komai, ka ba mutane kuɗi miliyoyi. Ba maganar gidanka ya rushe a zo a baka tallafin 2,500 ko 5,000, ba wannan zancen ake ba, ba wannan zancen ake ba. A cire kuɗi in trillions a raba mutane.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sun ƙara farashin fetur ne don gina Najeriya. Shugaban na bayyana hakan ne yayin da ke kare matakin ƙara kuɗin man fetur ɗin da gwamnatinsa ta yi, yana mai cewa an yi ne domin gina ababen more rayuwa a ƙasar. Da yake magana yayin ganawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar China, Tinubu ya ce ƙarin yana cikin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka masu tsauri don gina ƙasa. Ya ce ƙila kun ji batun ƙarin kuɗin mai a gida a kwanan nan, amma yaya za mu yi? Za mu iya yin tituna masu kyau irin waɗanda kuke da su a nan. Kuna ganin lantarki babu ɗaukewa a nan, ga ruwa yana gudu ba ɗaukewa, ga makarantu masu kyau da kuke gani. Amma a haka za mu ce muna so mu bar wa 'ya'yanmu ƙasa maras matsala? Hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba, in ji Malam Bola Tinubu. Ta yaya za mu iya kaiwa nan idan ba mu ɗauki matakai masu tsauri ba domin share fagen gina ƙasa mai albarka irin Najeriya? Tinubu ya ƙara da cewa babban darasin da ya koya a ziyararsa a China shine kwatanta irin ayyukan China a gida tarayyar Najeriya. A ranar Talatar da ta gabata ne 'yan Najeriya suka wayi gari da samun farashin litar mai daga 617 zuwa naira 897 a farashin gwamnati, yayin da ya kai naira 1,300 a hannun 'yan kasuwa. Tuni 'yan Najeriya dai suke ta tofa albarkacin bakinsu, har ma ɓangarori da dama suke ta yin Allah wadai da matakin gwamnatin Bola Tinubu, wadda suka ce babu shakka wannan lamari zai ƙara tagayyara rayuwar 'yan ƙasar. Wanda ko da ɗazu tashar ta GTR Hausa ta ba ku labarin yadda wani malami ya shawarci gwamnatin Najeriya da ta dakatar da dukkan yin wasu ayyuka da bawa talakawan Najeriya kuɗaɗe masu nauyi, ma'ana miliyoyin naira kowanne, ta yadda za su farfaɗo daga cikin ƙangin rayuwar da suke ciki.
Kamar yanzu halin da ake cikin nan, ya kai a tsayar da komai a gwamnati, a ba mutane kuɗi, kuɗi masu da sunan kuɗi garinsu lakadan, an gane ko? Ya kai yanzu gwamnati ta dakatar da komai, a tsayar da sayan jirage, a tsayar da sayan motoci, a tsayar da sayan komai, a tsayar da komai, a raba mutane kuɗi da ma'anar kuɗi. Ka ba mutane kuɗi miliyoyi. Ba maganar gidanka ya rushe a zo a baka tallafin 2,500 ko 5,000, ba wannan zancen ake ba, ba wannan zancen ake ba. A cire kuɗi in trillions a raba mutane.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.